To kada dai ku manta kuna sauraron hikayen Birnin Tagulla daga bakin ni Shuraihu Usman a tashar Hausa Novel TV. Ku yi mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi. Suka shiga cikin darbuka suka ishe ta cike da zinariya da azurfa da lu'u-lu'u da wasu duwatsu masu daraja. Suka ga kuma kyankyaɗi masu yawa, kowanne cike da tufafi launi daban-daban, wasu jajaye, wasu rawaya, wasu farare da shauransu. Daga nan sai suka fita daga wannan darbuka suka shiga wata, ita kuma suka same ta cike da kayan yaƙi irin su takubba 'yan Hindu da masu irin na Larabawa da baka ɗan Samhariya da garkuwa da sulke da buke da kwalkwali da wuƙaƙe da shauran kayan faɗa masu ta'adi ga abokan gaba. Suka fita daga cikin wannan darbuka suka shiga ta uku, ita kuma suka iske babu komai a cikinta sai wasu irin manya-manyan sunduƙai, kowanne sunduƙi an datse shi da kwaɗo. Suka ɓalla kwaɗon sunduƙi guda suka tarar da zaɓaɓɓun kayan yaƙi a ciki, an adanta su da zinariya da azurfa da shauran kayan jauhari. Suka fita daga cikin wannan darbuka suka nufi ta huɗu. A cikinta suka iske sunduƙai, kowane sunduƙi cike yake da kayan cin abinci na zinariya da azurfa da shauran duwatsu masu daraja. Wasu sunduƙan kuwa babu abin da ke ciki sai kasake da gorunan sha, wanda duka an yi musu ado da zane-zane masu kyau da ɗaukar hankali. Askarawa da shauran jama'ar Musa kowa ya ɗebi abin da yake iya ɗiba na daga dukiyar da suka tarar a cikin wannan ɗaki. Daga nan sai suka wuce wannan ɗaki suka shiga cikin fadar. A nan suka ci karo da wata ƙofa wadda aka yi gambunta da itace ɗan Hindu, aka adanta shi da labunus, aka shafe da kumfar zinariya. Yana ta walƙiya ɗaukar ido. A jikin ƙofar an saki labule daga waje wanda ya rufe wani shashi na gambun. Labulen na alharini ne wanda aka yi wa cimbaki da jauhari, aka lilliƙa masa duwatsun lu'u-lu'u. Da suka matsa kusa ga ƙofar sai suka ganta rufe da kwaɗo na farar azurfa. Kwaɗon kuwa irin wanda ba a buɗewa ne da mabuɗi sai da siddabaru, wanda ba kowa ne ya sani ba. Abdulsamadu ya matsa kusa ga kwaɗo ya yi nazarinsa, daga nan sai ya buɗe shi da baiwar ilimin da Allah ya yi masa. Da ƙofa ta buɗe sai suka shiga cikinta, suka gansu cikin wani dogon zaure wanda aka taɓe ƙasansa da fararen duwatsu masu daraja. Bangayen zauren kuwa an lulluɓe su duka da labulaye. A jikin labulayen an zana hotunan dabbobi da tsuntsaye iri-iri. Jikin hotunan nan kuwa an zana su ne da zinariya da azurfa. Idanuwansu kuwa aka liƙa musu duwatsun lu'u-lu'u. Duk wanda ya kalli hotunan nan sai ya rantse da abin da zai kashe shi dabbobi ne masu rai aka manna a wurin. Suka wuce wannan zaure suka shiga wani ɗaki da ke gabansa. Shi kuma wannan ɗaki an shirya shi ne kamar ɗakin cin abinci ko kuma wata majalisa ta tattaunawa. An gina ɗakin ne da fararen duwatsu, daɓensa ma na fararen duwatsun ne, an goge shi sumul yana sheƙi da walƙiya. Wanda bai lura da kyau ba sai ya aza ruwa ne a ƙasa kwance. Gudun kada su taka daɓen santsi ya kwashe su, sai Sarki Musa ya umarci Abdulsamadu da ya shimfiɗa wani abu da za su taka su wuce. Abdulsamadu ya shimfiɗa wani dogon mayafi daga farkon ɗakin zuwa ƙarshensa, suka taka mayafin suka wuce. Da suka fita daga wannan ɗaki sai suka shiga farfajiyar fadar, inda suka ga wata babban darbuka da aka yi da duwatsu, aka yi rufinta tamkar kubba. An rarratsa jar zinariya da farar azurfa da wasu duwatsun masu daraja a cikin ginin wannan darbuka. Akwai tagogi na ƙarafa waɗanda aka shafe da zaiba mai haske, aka ɗaɗɗiga zinare don ƙawa. A cikin darbukar an kafa wata 'yar rumfa mai shinshiniya huɗu na jar zinariya. An zana hotunan tsuntsaye a jikin rumfan, aka zana ƙafafunsu da farar azurfa. A gaban kowane tsuntsu a cikin zanen sai aka lilliƙa duwatsun lu'ulu'u masu yawa. A ƙarƙashin wannan rumfa kuwa wani ɗan ƙaramin tafki ne da aka gina da duwatsu aka yi masa ado da zinariya da azurfa. A tsakiyar wannan tafki wani ɗan bututu ne yana fesar da ruwa. Da gefen tafkin kuwa an kafa wani gado na zabarjadi, abin adancewa da zinariya da lu'ulu'u, ƙafafunsa na zinariya. An shimfiɗa gadon da shimfiɗu masu daraja da 80 na haske da 80 gaske. Daga gefen gadon kuma wani ɗan ginshiƙi ne na zinariya. A saman ginshiƙin aka aza wani tsuntsu da aka yi da jan yaƙutu. A bakinsa ya cije wani dutse na lu'ulu'u, yana haske kamar tauraruwa. A saman gadon nan kuwa wata kyakkyawar mace a kishingiɗe, Ka ce ita rana ce don kyawunta. Da dai ido bai taɓa ganin mai kyau tamkar ta ba. Tana sanye da wata doguwar riga ta shan iska wadda ta matse mata jiki. Duka surar jikinta ya bayyana ƙarara. Rigar nan kuwa ta sha ado da lu'ulu'u da yaƙutu wa jauhari. Ta sanya wani kambi irin na sarauta na jar zinariya a saman kanta. An yi wa kambin ado da lu'ulu'u, a saman goshinta kuwa akwai jauhari guda biyu suna haske kamar rana. Suna haske kamar rana. Saman nonuwanta kuwa ta ɗora musu wasu irin mundaye na jauhari suna ƙamshin miski da ambal. Waɗannan mundaye biyu sun fi daular Rumawa da abin da ke cikinta daraja. A wuyanta kuma akwai tsakiya ta yaƙutu da lu'ulu'u wadda aka shafe da miski. Idanun matar nan a buɗe suke har.
Nan take Sarki Musa ya kiɗime da ganin kyawunta, tun ba gashin kanta ba wanda yake baƙi ƙirin kamar duhun daren damina, da kuma jajayen kumatunta masu kama da furen wardi, suna ta sheƙi wanda duk ya gani sai ya ɗauka matan nan tana da rai. Sarki Musa ya matsa kusa gare ta ya ce, "Amincin Allah ya tabbata a gare ki ya ke sarauniya." Ɗalibu ɗan Sahalu ya yi murmushi ya ce, "Allah ya baka nasara, ai ba ta da rai, yaya za a yi matacce ya amsa sallama?" Ɗalibu ɗan Sahalu ya cire cewa, ai wannan aiki ne na ƙwararrun masu shirya gawa, waɗanda idan mutum ya mutu sukan ɗora wa gawarsa magani don kada ta ruɓe ko ta lalace. Idan ka lura da idanunta kuma an cire na gaskiyar aka sanya na zaiba mai walƙiya. Idan mutum bai lura ba sosai sai ya ɗauka idanun ne ke juyawa ba walƙiyar zaibar ba. Haka kuma girar idonta roba ce wadda idan iska ya kaɗa ta sai ta riƙa motsawa kamar yadda ido ke ƙyaftawa. Yayin da Sarki Musa ya ji haka sai ya cika da mamaki, mamaki kuwa mai yawa, ya ce, "Tsarki ya tabbata ga Allah wanda ke kiran dukkan mai rai zuwa ga mutuwa. Gadon da sarauniyar nan take kai yana da matattakalai, an aza surori ko gumaka biyu na bayi bisa matattakalan nan. Bawa na farko fari ne yana riƙe da wata sanda ta tagulla. Bawa na biyu kuma baƙi ne yana rataye takobi wadda take cikin kuɓen jauhari mai hasken ɗaukar ido. A tsakanin bayin nan a bisa wata matattakala an aza wani allo na zinariya wanda aka yi wa rubutu da ruwan farar azurfa. Abin da aka rubuta a jikin wannan allo shine: Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, sarkin dukkan sarakuna, mai zartar da dukkan al'amura. Da sunan Allah wanda baya da farko kuma baya da ƙarshe, mai ƙaddara komai kamar yadda ya so. Ya kai ɗan Adamu, shin menene yake ruɗinka tsawon wannan lokaci? Ko ka manta tun kana ciki kun yi zance da Ubangijinka, ka ɗauki alkawari mai girma? Me yake mantar da kai ranar zuwan mutuwa? Shin ka manta ne mutuwa za ta riske ka, ta zare ranka ko kana so ko ba ka so? Ina mai gargaɗinka da ka shirya wa zuwan wannan rana, ranar da za ka bar wannan duniya gidan ƙarya. In ƙara jaddada maka, za ka bar wannan duniya gidan ƙarya. Shin ina Adamu na farko daga halittar mutane? Shin ina Nuhu da iyalinsa? Shin ina sarakunan Hindu da Iraki waɗanda suka mulki yankunan duniya masu girma? Shin ina Samudawa da Adawa masu taƙama da ƙarfi? Ka sani duka waɗannan duniya ta yi kewarsu, sun bar ta kamar ba su zo ba. Shin ina sarakunan Larabawa da Ajamawa? Dukkansu sun mace, sun koma ababen shafewa da turɓaya. Shin ina Ƙaruna da Hamana? Shin ina Shaddadu ɗan Adi? Shin ina Kan'ana da Zul'autadi? Wallahi duk mai kwashewa ta kwashe su sun bar duniya kamar ba su zo ba. Yalla sun tafi da guziri ko kuwa sun tanadi jawabin da za su fuskanci Ubangiji da shi. Ya kai mai karatu, idan baka san mai rubutun nan ba, to ni ce Tadamura ɗiya daga sarakunan Amalikawa waɗanda suka yi mulkinsu da gaskiya da adalci. Ni na aikata abin da sarakuna da yawa ba su yi ba. Na yi adalci a tsakanin talakawa, ina raba sadaka.
Sannan ina raba sadaka ga almajirai da mabuƙata. Ina ciyar da marayu da miskinai, ina yafe wa 'yan sarƙa maza da mata. A haka na kwashe shekaru masu yawa ina mulkina, har zuwa lokacin da mutuwa ta ƙwanƙwasa mana ƙofa ni da jama'ata. Allah ya saukar mana da bala'i na rashin ruwan sama.
Muka share shekaru 7 ba tare da mun ga ɗigon ruwa ɗaya daga sama ba. Tsire-tsire da itatuwa suka bushe, muka cinye dukkan hatsin da muka tanada, muka koma ga dabbobi muka cinye su duka. Na tara dukiya mai yawa, na tura wasu amintattun mutane da ita domin su sayo mana abinci daga garuruwan maƙwabta. Suka gama zagayensu kaf ba su samu biyan buƙata ba, domin duka sauran garuruwa su ma garjensu ya ishe su susa. Na dubi tarin dukiyar nan, a ce zinariya ta kasa sayen alkama, azurfa ta kasa sayen shinkafa, lu'u-lu'u ya kasa sayen inabi. Yayin da muka ga haka, sai muka miƙa wuya ga hukuncin Ubangiji, muka kulle ƙofofin birni, muka buɗe kasuwarmu da rumfunan da ke cikinta, muka zauna zaman jiran babban jakadiya. Na yi umarni da idan na riga mutanena mutuwa, su aikata mini kamar yadda kake ganina, su rubuta wannan bayani kamar yadda kake karanta shi. Muka mutu gaba ɗaya don rashin abinci, dukiyarmu ba ta amfane mu ba, kyawun gidajenmu bai fishe mu ba, mun tafi mun bar su, mu kuwa sai dai tarihi. Yayin da Sarki Musa ya ji abin da ke rubuce a jikin wannan allo, sai ya fashe da kuka. A ƙasan wancan rubutu kuwa akwai wani rubutun wanda aka rubuta: Na rantse da Allah, babban guzurin zama duniya shine tsoron Allah. Babu makawa mutuwa za ta riske ka, ya kai wannan mutum, ka sani duniya ba matabbata ba ce. Ashe wannan bai ishe ka gargaɗi ba? Dubi yadda mutanen bayanka suka wuce, aka maishe su turɓaya abar sheƙewa. Don me ba za ka yi tanadi ba kafin zuwan mutuwarka? Ashe ba ka kula ba, mai bishara zuwa ga kabari ta fara bayyana bisa kanka, ko ba ka ga hurhura ta fara lulluɓe maka kai ba? Don haka ka fara shirye-shiryen tafiya tun wuri, tun wuri bai ƙure maka ba. Ya kai ɗan Adamu, ina mamakin abin da ya busar maka da zuciya har baka tunanin zuwan mutuwarka. Wai me yake ruɗarka daga bautawa Ubangijinka? Ko ka manta da faɗarsa ne? Ban halicci mutum da aljani ba sai don su bauta mini. Al'ummomin da suka shuɗe a baya sun ishi mai hankali wa'azi. Wataƙila ka manta da Lamaruzu wanda ya fanɗare wa Ubangijinsa. Shin har ka manta da labarin Fir'auna ne da irin girman kansa? Mutuwa duka ta murje su suka zama ƙasƙantattu mafi ƙasƙancin ƙasƙanci. Tsarki ya tabbata ga Ubangiji mai maye gurbin dare ya kawo rana. Ya kai wanda ya sami kansa a wannan wuri, wannan sarauniya da kake gani ba ta ruɗu da ruɗun duniya mai ruɗi ba. Ta tabbatar da cewa duniya ba budurwar wawa ba ce. Ta tabbatar da cewa duniya budurwar wawa ce. Duniya gidan wawaye ce. Ta kasance mai tsananin taka-tsantsan da duniya. Don haka ya kai wannan da ya sami ikon shigowa wannan birni har ya shigo wannan fada ya sami kansa a gaban wannan sarauniya. Ka ɗauki dukkan abin da kake da buƙata na dukiya, amma ina gama ka da Allah da girmansa, kada ka taɓa jikinta ko kuma ka cire wani abu na daga jikinta. Wannan ita ce suturarta ta ƙarshe zuwa ga Ubangijinta. Wannan shi ne gargaɗi na ƙarshe zuwa gare ka. Ina maka fatan Allah ya kare ka daga dukkan cututtuka da musibu. Amincin Allah ya tabbata a gare ka. To kuna sauraron littafin hikayen Birnin Tagulla daga bakin ni Shuraihu Usman. Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel. Ku yi mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa inda za ku dinga samun littattafanmu da zarar mun ɗora. Yayin da Sarki Musa ya karanta wannan saƙo sai ya fashe da kuka saboda tsoro da tashin hankali sai da ya sume. Bayan ya farfaɗo sai ya rubuta saƙon da ke jikin allon a cikin takardarsa. Ya juya wurin mutanensa ya ce, "Ku jawo raƙuma, ku lafta musu wannan dukiya gwargwadon yadda kowane raƙumi ke iya ɗauka." Daga nan sai Ɗalibu ɗan Sale ya dube shi ya ce, "Allah ya baka nasara. Dukiyar duk da za mu ɗauka a wannan fada ba ta kai darajar abin da ke sanye a jikin sarauniyar nan ba. Idan muka je wa da Halifa da kayan sarauniyar nan, sai ya fi murna fiye da mu je masa da dukiyar da ke cikin fadar nan duka." Musa ya bugi ƙirjin Ɗalibu da bugu mai taushi ya ce, "Ya kai mutum, shin har ka manta da gargaɗin da wannan sarauniya ta yi mana ta ce ta damƙa amanarta gare mu, kada mu taɓa jikinta ko mu ɗebe wani abu daga abin da ta sanya? Ka kuwa san mu ba maciya amana ba ne. Yanzu shi kenan don wannan gargaɗi da ta rubuta sai mu bar dukiya mai tsananin daraja a jikin gawa?" In ji Ɗalibu ɗan Sahalu. Ya ci gaba da cewa, "To na ji, wai amfanin me waɗannan kaya za su yi mata bayan ta mutu?
Kaya ne fa da ake ƙawa da su domin duniya. Idan muka cire su, sai mu lulluɓe ta da farin mayafi mu tafi abinmu. Yana gama faɗin wannan magana, bai ko jira wani jawabi ba daga Musa, sai ya nufi gadon sarauniya da nufin ya cire wannan kayayyaki. Yana taka matattakalan farko sai surar farin bawan nan ya buge shi da sanda. Kafin ya ankara, sai baƙin bawa ya zaga takobinsa ya fille masa kai. Gangan jikinsa ta faɗi gefe guda, kansa ya faɗi gefe guda. Ya kari shure-shurensa ya mace. Musa ya dubi gawar ɗalibu ya ce, "Kai canka, haƙiƙa haɗaman mutum takan jefa shi ga halaka. Duk dukiyar da ke cikin fadar nan a ce bata ishe ka ba." Mutanen Musa suka yi talabta wa raƙuma dukiya, suka ɗauki abin da suke iya ɗauka, suka fita daga cikin wannan birni. Abdulsamad ya rufe shi kamar yadda suka same shi. Suka ci gaba da tafiya suna bin gaɓar teku tsawon wata guda. Ba su gushe ba sai da suka fara hango babban dutsen nan wanda yake bisa gaɓar teku da ƙoguna da yawa gare shi. Ƙogunan dutsen dai su ne tamkar gidaje ga baƙaƙen mutanen nan waɗanda ba su da wata sutura sai fatun dabbobi. Yayin da baƙaƙen mutanen nan suka hango rundunar Musa tafe, sai suka tsorata suka shige cikin ƙogunan dutse kamar tururuwa ta shige raminta. Suka riƙa leƙo da kawunansu daga cikin ƙogunan suna kallon su Musa. Musa ya juya wurin Abdulsamad ya tambaye shi, "Ya Sheikh, waɗanne irin mutane ne waɗannan?" Abdulsamad ya amsa da cewa, ai su ne waɗanda muka fito nema, domin a wurinsu ne za a sami ɓattarin da shugaban muminai ke buƙata. Daga nan sai jama'ar Musa suka sauka a wani fili kusa ga dutsen nan, suka sauke wa dabbobi kaya, sa'an nan suka kafa tantuna. Suna cikin kafa tantuna sai ga sarkin baƙaƙe tare da wasu askarawa nasa sun zo wurin su Musa. Da ya iso wurinsu sai ya yi musu sallama, dama shi kaɗai ke jin Larabci daga cikin baƙaƙen nan. Musa ya karɓa masa sallamarsa haƙora buɗe. Sarkin baƙaƙe ya tambaye shi, "Ko mutane ne ko aljanu?" "Mu mutane ne," Musa ya amsa masa, "amma ko ba mu tambaya ba mun san ko aljanu ne, domin su kaɗai za su iya zama cikin wannan dutse nesa da duniyar mutane." "A'a, mu mutane ne," in ji sarkin baƙaƙe. "Muna daga zuri'ar Hamu ɗan Nuhu, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Ana kiran wannan teku da suna Karkar." Musa ya tambayi sarkin baƙaƙe, "Wa kuke bautawa, kuma wane addini kuke bi yanzu?" "Allah muke bautawa, Ubangijin sammai da ƙasai, muna kuma bin addinin Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi." "To wa ya kawo muku koyarwar Annabi Muhammadu, ga shi kuwa kuna nesa daga duniyar mutane?"
Musa ya tambayi sarkin baƙaƙe, "Wa kuke bautawa, kuma wane addini kuke bi yanzu?" "Allah muke bautawa, Ubangijin sammai da ƙasai, muna kuma bin addinin Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi." "To wa ya kawo muku koyarwar Annabi Muhammadu, ga shi kuwa kuna nesa daga duniyar mutane?" "Wata rana ne muna cikin harkokinmu kamar yadda muka saba, sai ga wani mutum ya fito daga cikin teku. Haske yana fita daga kansa har yana haske ko'ina. Ya yi kira da murya maɗaukakiya, na kusa da na nesa kowa sai da ya ji muryarsa ya ce, 'Ya ku zuri'ar Hamu, ku bauta wa wannan da yake ganin ku amma ba ku ganinsa. Ku ce mun shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Muhammadu manzansa ne.' Sai mutumin nan ya ci gaba da cewa, 'Ni ne Abu Abbas Halliru." Sarkin baƙaƙe ya ci gaba da cewa, "Kafin zuwan wannan mutum da mun kasance muna bauta wa junanmu. Yayin da ya zo, sai ya hane mu daga haka, ya umarce mu da maimaita waɗannan kalmomi: Babu sarki sai Allah shi kaɗai, wanda baya da abokin tarayya. Sarauta ta tabbata a gare shi, yabo ya tabbata a gare shi, shi ne mai mulki da ranar sakamako, shi ne mai rayawa, shi ne mai kashewa, shi ne Ubangijin dukkan talikai. Ba mu ba mu ibada face da waɗannan kalamai, ba mu san waɗansunsu ba. Duk ranar Alhamis da maraice kafin wayewar safiyar Juma'a sai mu ga wani haske bisa ga bayan ƙasa, kuma sai mu ji muryar tana cewa tsarki ya tabbata ga Ubangijin mala'iku, abin da ya so shi yakan kasancewa, wanda bai so ba baya yiwuwa har abada. Abin duk da ya faru shi ne ya ƙaddara zai faru, babu tsimi kuma babu dabara face daga Allah mai girma ɗaukaka." Yayin da Musa ya ji jawabin sarkin baƙaƙe sai ya yi shiru yana mamaki. Can sai sarkin baƙaƙe ya tambaye shi, "Ku kuwa me ya kawo ku wannan wuri?" Musa ya amsa masa, "Mu wakilai ne kuma manzanni na wani babban sarkin musulmi mai suna Abdulmalik ɗan Marwanu. Wata rana ne wannan sarki ya ji labarin shugaba Suleiman ɗan Dawuda, amincin Allah ya tabbata a gare su,
Da yadda Allah ya hore masa ƙarfin mulki har ya mallaki mutane da aljanu da dabbobi da tsuntsaye, da kuma yadda idan ya fushi da aljani yakan ɗaure shi a cikin ɓattar farin ƙarfe, ya liƙe bakinta ɓattar da darma, ya buga hatimin da ke jikin zobensa, ya jefa ɓattar cikin tekun Karkar. Sarki Musulmai ya sami labari cewa wannan teku kusa gare ku take, don haka ya aiko mu nan domin mu samo masa irin ɓattar nan da shugaba Suleimanu ke ɗaure aljani a cikinta, ya ganta da idonsa. Ka ji dalilin zuwan mu wannan wuri, muna fatan za ka taimake mu ga biyan buƙatar mu. Sarkin baƙaƙe ya ce, don wannan ba laifi, don wannan ba laifi. Ya ɗauke su ya kai su wurin da aka tanada don baƙi, suka kwana 3 a wurin suna cin kifi. Daga nan sai sarki ya umarci masunta da su yi nutso a cikin teku su samo masu ɓattocin shugaba Suleimanu. Masuntan nan ba su yi wata wata ba sai suka faɗa cikin ruwa, suka shiga lalube, ba su fito ba sai da suka lalubo ɓattoci har guda 12 suka kawo wa sarkinsu, shi kuma ya ɗauke su duka ya bai wa Musa. Sarki Musa da jama'arsa suka yi murna da ganin cewa buƙatar shugaban muminai ta biya. Musa ya kawo kyautar dukiya mai yawa ya ba sarkin baƙaƙe, shi kuma sarkin ya kawo kyaututtuka na abubuwan mamakin da ke cikin bahar ya ba Musa. A cikin kyautar har da waɗansu irin kifaye masu girma, siffofinsu kamar na mutane, a cikinsu akwai maza da mata. Sarki ya ce musu, kwanakin nan 3 da kuka yi tare da mu, irin waɗannan kifayen ne kuke ci. Sarki Musa ya ce, babu makawa mu je wa halifa da waɗannan kifaye ya gansu da idonsa, wataƙila ma sai sun fi shere shi bisa ga waɗannan ɓattoci. Suka yi sallama wa sarkin baƙaƙe suka kama hanyar komawa gida, ba su gushe ba suna tafiya dare da rana, Allah kuwa ya tsare su har suka isa birnin Dimashka. Musa ya shiga wurin sarkin muminai ya kwashi labarin abubuwan da ya gani na mamaki ya faɗa masa. Ya jawo takardarsa ya karanta masa abubuwan da ya rubuto daga alluna, ya kuma faɗa masa yadda Ɗalibu ɗan Sahal ya gamu da ajalinsa. Yayin da Halifa ya ji wannan labari sai ya cika da mamaki, gayan mamaki, ya ce, ina ma tare da ni aka yi wannan tafiya, in ga abubuwan da ka faɗa mini da idona. Ya ɗauki ɓattocin nan ya riga buɗe su ɗaya bayan ɗaya, ifritai na fita suna cewa, mun tuba ya annabin Allah, ba za mu sake aikata laifin da muka aikata ba. Halifa ya yi mamakin wannan abu matuƙan mamaki. Kifayen nan kuma masu siffar mutane, sai Halifa ya sa aka gina musu wani ɗan tafki a cikin fadarsa aka jefa su a ciki, amma ba su daɗe ba duk suka mutu saboda zafi. Halifa ya rarraba wa hakimansa ɓattocin shugaba Suleiman domin su adana su cikin taska saboda tarihi. Sarki Musa ya nemi izinin komawa birninsa ya ga iyali, kuma ya nemi Halifa ya naɗa ɗansa Haruna ya ci gaba da mulki maimakonsa. Ya ce shi yanzu baya da shauran sha'awar mulki, abin da ya gani a cikin wannan tafiya ya ishe shi wa'azi, yana so ya ƙarasa sauran rayuwarsa a Baitul Muqaddas da ke birnin Kudus wajen bauta wa Ubangiji. Halifa ya yarda da buƙatar Musa, ya naɗa ɗansa Haruna a matsayinsa, shi kuma ya tare a masallacin Baitul Muqaddas inda ya ci gaba da bautar Ubangiji har mai kira zuwa ga kabari ta kira shi. Wannan shine abin da ya riske ni daga hikayar birnin Tagulla. Allah shine mafi sani akan wannan birni. Shahrazad ta ci gaba da cewa, ga kuma wata hikayar mai daɗi ta cewa, to alhamdulillah jama'a, wannan ne ƙarshen hikayar birnin Tagulla. Insha Allahu ba da jimawa ba za mu fara kawo muku wata hikayar. Allah ya taimake mu akan burukanmu na alheri. Amin. To kada dai ku manta, dama na faɗa muku wannan hikayar mun tsako wata ne daga cikin littafin Dare 1001. To in Allah da kwai hikayoyi aƙalla gaban guda 10 da muke da su a ajiye, kuma wanda duka suna a ciki. In Allah da in dai kuwa tare da mu a cikin wannan tasha tamu ta Hausa Novel TV tare da ni Shuraihu Usman, za ku dinga samun wa'annan hikayoyi kowane bayan rana, duk bayan kwana biyu, duk bayan kwana biyu za mu dinga sako muku wayannan hikayoyi. Idan ma kuma muka samu time, za mu inga sako muku su kullum. Idan ma kuma aka samu time, aka samu lokaci, za a iya sako muku su guda biyu biyu a kullum. Ku kasance da Hausa Novel TV. Ga wanda ba su yi mana subscribe ba, sai su duba ƙasan YouTube nasu, za su ga subscribe akan, za su ga sunan channel namu a inda kake kallon bidiyo ina ƙasa kaɗan da ga sunan channel namu Hausa Novel TV. A gefen shi za ga an rubuta da jan rubutu subscribe, sai ka danna kan subscribe ɗin, wani ƙararrawa zai fito maka a gefe, sai ka latsa kan ƙararrawan, sai ka taɓa kan all. To wannan shine za a dinga sanar da ku da zaran muka ɗora sabon littafi. To mun gode, mun gode.